Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai lokacin nan mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne idan muka kawo Salim a tsaye a gaban Saba yana tambayar ta wani abu ya faru. Saba tana yin ina ta ce, "A'a, a'a, kawo Salim, ba abin da ya faru. Ina nan lafiya lafiya ƙalau nake, yanzu haka ma fita zan yi." Kawo Salim ya ce, "Amma kika kira ni kuma kika ce min kin kasa fita, kina buƙatar na zo domin a ɓalle ƙofa." Ta ce, "Oh, oh, ƙofar ta buɗu, na manta ina da wani aiki ne." Ya ce, "To shikenan, fito waje mai magana." Ta ce, "Waje kuma?" Ya ce, "Eh, kasuwanci kasuwanci ne, haka kuma alƙawari alƙawari ne. Za mu iya yin magana a ko'ina, ba lallai sai a cikin shagon ba. Ki fito waje, kina da kwastoma ne." Ta ce, "Ka yi haƙuri kawo Salim, na maka mummunar fahimta." Ya ce, "Kada ki damu 'yata, fito mu je." Sannan Saba ta bi bayan kawo Salim suka fita. Umar cewa, "Yauwa, na gama komai da komai, na zuba wa dabbobi abinci da ruwa. Wutan nan kuma ban san yadda ake kunna ta ba, shi yasa ta dinga yin hayaƙi." Anti Khadija ta kalle shi ta ɓata rai. Zira ta tsaya tana kallon Umar. Ta juya ta yi tafiyarta, ba ta ce komai ba. Zira ta zo ta tsaya a gaban Umar ta ce, "Duk da bata ce komai ba, na tabbata ta ƙaunaci aikin da kai sosai." Umar ya ce, "Kin tabbatar? Ina nufin tana son aikin da nake yi?" Zira ta ce, "Na tabbata tana so, kawai dai bata yi magana ba ne ba." Anti Khadija ta tsaya daga nesa tana kallon su. Ta ce, "Kalli yadda yake, a tunaninsa zai iya shiga raina da wannan abin da yake. To duk abin da za ka yi ma ba za ka taɓa samun wani waje a cikin zuciyata ba." Anti Khadija ta ce, "Zira, Zira, taho mu tafi gona." Zira ta ce, "A anti, ba nan za mu yi aiki ba." Ta ce, "Ki taho na ce, ki taho mu tafi." Zira ta ce wa Umar, "Kaga, kada ka zauna da yunwa. Akwai abin kari a cikin kicin, ka je ka ɗauka ka ci. Kaga mu yanzu tafiya za mu. Kada fa ka zauna da yunwa." Umar ya ce, "Shikenan, kada ki damu." Karim yana zaune a cikin ofishin Saba da shi da Anti Shukuran suna ta hira. Anti Shukuran ta ce, "Gaskiya Saba tana da matuƙar surutu da yawa, amma zuciyarta a tsaftace take." Karim ya ce, "Eh, haka ne, haka ne tabbas. Ki yi haƙuri fa, na manta ban tambaye ki ba, ko a kawo miki shayi?" "Dan jira, yanzu nan zan yi waya a kawo mana shayi, kada ki damu." Ta ce, "To shikenan, na gode ɗana." A ɗaya ɓangaren kuma Jabriya ce ta shigo cikin ɗakin Zira. Tana cewa, "Zira, Zira." Ta ji shiru. Ta ce, "Oh, har yanzu ba su dawo ba kenan. Har izuwa wannan lokacin ba su dawo ba, ya aka yi haka? Kai, anya ko ba wani abu ne ke faruwa ba? Ina fatan dai ba wata matsala ba ce ba. Amma bara mu ga me zan yi, me ya kamata na yi." Ta ɗauko waya a cikin jakarta. Ta fara kiran lambar Umar. Umar yana zaune yana feƙe wani ice a hannunsa. Kiran wayar Jibril ya shigo cikin wayarsa, ya ɗaga ya ce, "Hello Jibril, kina lafiya?" Ta ce, "A ina nan lafiya ƙalau ɗana. Kana ina ne ɗana?" Umar ya ce, "Muna ƙauye mana." Ta ce, "A ba kun je ne domin ku sumbaci hannun antin Zera ba ku dawo? Ya aka kuma kwana 2 har yanzu ba ku dawo ba? Da fatan dai komai lafiya." Umar ya ce, "Kada ki damu anti, komai lafiya. Komai da komai yana nan lafiya yadda ya kamata." Jibri ta ce, "Don Allah ɗana, ya kamata ku dawo. Yanzu ban san me zan ce wa Nihad da kuma Aishe ba. Na gaji da yin wannan ƙaryar wallahi. Ban san me zan ce musu ba. Na gaji." Umar ya ce, "Kada ki damu anti. In Allah yadda za mu taho nan da wasu 'yan kwanaki." Ta ce, "'Yan kwanaki kuma? Wane irin 'yan kwanaki? So kake hanci na ya tsawo saboda ƙarya?" Ya ce, "To shi kenan. Za dai mu jarraba tahowa ko ma dai yaya ne." Ta ce, "Shi kenan, na gode. Sai an jima, ka gaida min da Zira, yanzu dai zan ajiye waya. Sai an jima." Saba ta shigo cikin ofis ta tarar da Anti Shukuran da ita da Karim suna ta hira. Anti Shukuran ta ce, "A ‘yata Saba, kin dawo, sannan ki zo zo, kin gani nan ganin nan muna ta hira da abokinki na makaranta. Gaskiya abokinki mutumin kirki ne, yana da ban dariya sosai."
Saba tana yaƙi ta ce, "Eh, gaskiya ne, yana da ban dariya sosai. Yana da ban dariya. Ko mutumin kirki ne, yana da zuciya mai kyau tantirin abokina." Ta ce, "A ina nufin mutumin kirki ne shi abokina." Karim ya ce, "Nan ba da jimawa ba ma zan yi ƙoƙari na ga mun haɗu da kawu Salim domin mu san juna in Allah ya yarda." Anti Shukuran ta ce, "Tabbas na tabbata kuwa Salim zai ƙaunace ka." Saba ta ce, "Na gode da jiran da kuka yi. Na gode da jirana da kai. Kana da aiki da yawa. Ya kamata ka je domin ka tashi ka tafi domin ka ci gaba da ayyukanka." Ya ce, "A'a, na riga na gabatar da komai ta cikin waya. Babu buƙatar sai na je." Anti Shukuran ta ce, "Kun ga yara, ba ni da lokacin da zan zauna mai ta hira sosai, amma ina da ayyuka da yawa a gida. Yanzu ni zan tashi na tafi, sai kuma wani lokacin in mun sake haɗuwa, amma na ji daɗin haɗuwa da ku." Shi ma Karim miƙewa ya raka ta bakin ƙofa, sannan ta fita ya rufe ƙofar. Ya kalli Saba ya ce, "Yauwa, saboda 'yan mafiyan nan suna nan haka, shi yasa na rufe ƙofar." Ya koma ya zauna. Saba ta tsaya tana mai wani irin kallo. Zira fa suna gona an duƙufa ana ta aiki. Anti Khadija ta ɗago ta ce, "A'a Zira, Zira, me kike yi haka? Kamar kin kama wani maƙiyinki kina duka haka." Bata ji ba ta ce, "Zira, Zira." Zira ta ɗan ɗago ta ce, "A ya haƙuri anti, ban ji ki bane ba." Anti Khadija ta ce, "Wannan ai gaba ɗaya kina cire jijiyoyin waken nan ne. Ba wai abin da ya kamata kike yi ba." Zira ta ce, "Da a ce zan yi magana zan iya faɗar gaskiya." Anti Khadija ta ce, "Haba 'yata, ke daman ai ba kya ƙarya. Me kuma za ki faɗa da za ki min ƙarya? Ina jin ki 'yata." Zira ta ce, "A ganina da irin wannan aikin kamata ya a ce mun taho da Umar." Anti Khadija ta juya ranta a ɓace. Zira ta ce, "Kin gani ko? Ko da sunan shi ma ba kya son ji. Kuma da a ce za ki san asalin ko shi wane ne, na tabbata za ki so shi. Na tabbata anti." Anti Khadija ta ce, "Iya sanin da na mai ma ya wadatar. Babu buƙatar da na ƙara mai wani sanin fiye da haka. ‘Yata Zira, da zarar kin auri wannan mutumin, ba abin da kika aura sai matsala. Ba abin da za su ringa biyo baya sai matsaltsalu da wasu abubuwan da za su faru a nan gaba." Zira ta ce, "A'a anti, ba haka ba ne ba. Iyalinsa mutanen kirki ne kuma suna matuƙar sona sosai." Anti Khadija ta ce, "Haba ‘yata, duk duniyan nan ma wane ne zai ce baya son kyakkyawar ‘yata kamar ki? Babu wanda zai ce baya son ki ‘yata." Zira ta ce, "Haka shi ma yana matuƙar sona." Anti Khadija ta ce, "Na sani ‘yata, irin mutanen nan ba abin da suka sani sai kuɗinsu. Mutum ba abin da yake so sama da kuɗin shi. Kawai ki rabu da su. Da farko dai za su yi ta ɓannatar da kuɗi su nuna wai suna son ki. Amma daga baya kuma za ki ga abin da zai faru. Gabaki ɗaya ba soyayya ba ce ba. Da abin da suke yi ne suna yi ne kawai domin kuɗinsu. Kawai ki haƙura da shi ɗana. Ki haƙura da shi ‘yata. Ki haƙura da wannan soyayyar. Na faɗa miki ‘yata, na roƙe ki. Zaƙin ganga ne na tabbata kawai yake ruɗar ki. Ki haƙura da shi." Zira ta ce, Amma anti, ni ma ina son shi. Ina son shi sosai." Anti Khadija ta ɗauke hannunta daga kan fuskarta, ta ɗan fara numfashi sama-sama. Zira ta ce, "A me yake faruwa anti, anti?" Anti Khadija yanke jiki ta faɗa a ƙasa. Zira ta ce, "Anti, me yake faruwa? Me yake faruwa haka?" Tana ta jijjiga ta, ta ce, "Ki tashi, ki tashi anti. Kina ji na anti, kina ji na? Wayyo Allah, na roƙe ka Allah ka taimake ni, yanzu ya zan yi?" Ta ɗauko wayarta ta kira nambar Umar. Umar yana zaune ya ga kiran Zira ya shigo cikin wayarsa. Yana ɗagawa ya ce, "Hello, kun taho ko yaya?" Jiya muryar Zira hankalinta a tashi tana cewa, "Kana ina, kana ina? Anti ce ta yanke jiki ta faɗi." Umar ya ce, "Wani abu ne ya faru da ita?" Zira ta ce, "Don Allah ka taho da sauri, ka zo, ka zo." Umar ya ce, "Shikenan, na fahimta, amma yanzu kuna ina?" Ta ce, "Kaga in ka taho ka biyo ta hagu, Ta je burburce ga baki ɗaya, ta rasa yadda za ta kwatanta mai. Sai ta ce, "Yauwa, idan ka shigo cikin kasuwa sai ka biyo ta hagu. Akwai wata hanya za ka ganta ta miƙo ta hagu. Ka bi hanyar ka miƙe, ta nan za ka taho." Umar ya ce, "Shikenan, kada ki kashe wayar, zan kira ki ki ci gaba da kwatanta min." Umar ya ajiye wayar ya tafi da gudu. Kawu Salim yana tsaye a cikin gida ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ya zo yana buɗewa ya ga Jibriya a tsaye a bakin ƙofa. Kawu Salim ya ce, "Jibriya." Ta ce, "Barka dai Mr. Salim." Ya ce, "Yauwa, barka da zuwa." Ya ce, "A'a, me yake faruwa ne? Na ganki kamar ba kya jin daɗi." Ta ce, "Ka yi haƙuri Kawu Salim, ina takura maka ko? Ka yi haƙuri." Ya ce, "A'a, kada ki faɗi haka. Ya kamata ki shigo domin mu magana." Jibriya ta ce, "A'a, abin da ya kawo ni ma na gaggawa ne, sauri nake, ba sai mun shiga ciki ba." Kawu Salim ya ce, "A'a, ki shigo ciki mai magana." Ta ce, "To shi kenan." Ya ce mata, "Bismillah." Bayan ta zo ta zauna akan kujera, Kawu Salim ya ce mata, "Barka da zuwa." Ta ce, "Yauwa, da fatan na same ka lafiya." Kawu Salim ya ce, "Lafiya ƙalau." Jibri ta ce, "Ka yi haƙuri, na zo na ƙwanƙwasa ma ƙofa, na zo ba tare da na sanar da kai ba." Kawu Salim ya ce, "Mu je kan batun maganarmu." Jibril ta ce, "Yauwa, dama waɗannan yaran tun da suka tafi ƙauye yau kwana 2, yau kwanansu 2 shiru. Kuma na yi waya da Umar bai faɗa min komai ba, amma na ji muryarsa ƙasa-ƙasa. Na zo ne na ji, Allah ya sa ba wani abu bane ya faru." Kawu Salim ya ɗan yi murmushi ya ce, "A'a, da a ce wani ya faru zai riga kowa sani. Kawai dai anti ta ce na sani ta riƙe su saboda ita mutuniyar ƙauye ce, tana so ne wataƙila su ɗan zauna a can na kwana 2 tare da ita." Jibri ta ce, "Yauwa, yanzu kam na samu sa'ada. Ina fatan Allah ya dawo min da yarana lafiya." Kawu Salim ya ce, "Amin ya Allah." Zira kam kuka take ta yi ba ƙaƙƙautawa. Tana cewa, "Anti ta, anti, kina jina, kina jina?" Anti Khadija kam tana kwance a sume. Ba ta jin abin da Zira take faɗa. Zira tana ta kuka tana cewa, "Ya Allah, na roƙe ka. Allah ka sa kar wani abu ya faru da ita." Ba zato ba tsammani ta ga Umar ya zo wajen, ya tsuguna yana cewa, "Me ya faru da ita?" Zira ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai ta yanke jiki ne ta faɗi." Ya ce, "To shikenan, ka motar mu ɗauke ta mu kai ta asibiti." Zira ta tallafa wa Umar suka ɗauke ta suka tafi da ita. Sun taho suna tafiya a cikin mota. Zira tana ta kuka tana cewa, "Anti, kina ji na? Ba abin da zai faru da ke, za mu kai ki asibiti. Za ki samu lafiya anti." Umar ya ɗauki wayarta ya ce, "Ya kamata ki kira ko da maƙota ne domin ki sanar da su abin da ke faruwa." Zira ta ce, "Shikenan." Ta ɗauki wayar za ta buɗe kenan sai ji ta an ce, "Zira." Ta ce, "A anti, anti, kina iya ji na?" Anti Khadija ta ce, "Ya na ji kaina yana juyawa?" Zira ta ce, "Anti, muna cikin mota ne." Ta ce, "Mota kuma, ina za mu je?" Ta ce, "Za mu kai ki asibiti ne anti." Ta ɗan ɗago ta ga Umar ta ce, "Kai, kai ne?" Ta ce, "Dakata, dakata, dakata, dakata. Ka dakatar da wannan motar." Umar ya ce, "Amma me yasa?" Ta ce, "Ka dakatar da motar nan na ce." Umar ya ce, "Za mu kai ki asibiti ne fa." Ta ce, "Ba inda zan je, ba inda zan je, ni ba zan je asibiti ba, ba zan je ba. Kawai ka ajiye ni a nan, ka ajiye ni a nan na koma gida." A ɗaya ɓangaren kuma Saba ce ta fito tana tafiya a kan hanya. Tana cikin tafiya ta hango waɗannan mutanen nan da suke ta neman ta. Ta tsaya ta ce, "Wayyo Allah, ka taimake ni." Umar da Zira kuma sun dawo gida. Zira ta buɗe motar nan. Anti Khadija ta fito ta tsaya ta kalli Umar. Ta ce, "Ba za ka taɓa yaudara ta ba." Sannan ta wuce cikin gida. Umar ya kalli Zira ya ce, "Me take nufi?" Zira ta ce, "Tana magana ne akan aurenmu. Ta yi matuƙar tsana auren nan gabaki ɗaya. Ba ta son wannan auren. Ba ta son wannan auren namu gabaki ɗaya." Umar ya kama hanya zai tafi. Zira ta ce, "A dakata, dakata, me za ka je ka yi?"
Ya ce, "Zan je na ji dalilin da ya sa ba ta son aurenmu ne, ko ta faɗa miki wani abu?" Zira ta ce, "A'a, amma dai ta faɗa min cewa abin sirri ne. Na kasa fahimtar ta." Umar ya kama hanya zuwa ciki domin ya je mata magana. Anti Khadija kuwa ta shigo cikin ɗaki, ta buɗe wata akwatu, ta ɗauko wani hoto. Nan take ta fara kuka, ta ce, "Sarin, kin san wani abu? ‘Yarki kamar ke take gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ‘yarki halinki ta biyo," tana kuka. To jama'a, wannan dai hoto da muka gani a baya mun yi kuskuren cewa Zira ce, ita ce mahaifiyar Zira. Anti Khadija ta rungume hoton nan tana kuka, ta ce, "Ita ma kamar ke dai, taurin kai ne da ita, duk abin da ake faɗa mata ta ƙi ta yadda. Kamar dai ke, ita ma ta je ta nemo wani mai kuɗi, wai tana so ta aure shi." Ta ce, "'Yata Sarin, yake dai kamar ke, ita ma ta je ta nemo wani mutum mai kuɗi. Ba ta san cewa masu kuɗin nan ba abin da suka sani face iyalinsu da kuma kuɗinsu." Tana ta kuka. Ta ce, "Amma in dai har ina raye, ba zan taɓa yarda da a yi auren nan ba. Ba zan taɓa yarda ba. Allah ya ji ƙanki 'yata. Na riga na rasa ki, amma ba zan yarda na rasa Zira ba. Allah ya ji ƙanki 'yata. Allah ya ji ƙanki 'yata. Kuma na miki alƙawari, na rantse da Allah, in dai har ina da rai, ba zan taɓa yarda da auren nan ba." Umar yana zuwa ya ji tana magana. Ya tsaya ya laɓe a bakin ƙofa yana kallon ta, yana jin abin da take cewa. Tana kallon hoton tana cewa, "Sarin yake kamar dai ke take, tana da taurin kai ita ma. Amma ba zan taɓa yarda ta hau irin hanyar da kika hau ba. In dai ina da raina ba zan taɓa yarda ba. Na rantse da Allah, in dai har ina da rai ba zan taɓa lamunta ba. Na riga na rasa ki, Allah ya ji ƙanki, amma ita ba zan taɓa yarda na rasa ta ba." Umar tsayawa ya kawai yana kallon ta yana ta mamaki. To masu kallon mu, nan ne ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta da subscribe da kuma ajiye mana ra'ayoyinku a kan shirinmu. Daga ƙarshe muna miƙo saƙon gaisuwa ga kafatanin masu bibiyar shirinmu da masoya wannan shiri da masu bibiyanmu. Muna miƙo musu gaisuwa da fatan alkhairi. Sai mun sake saduwa a wani lokaci, mun gode. Assalamu.